Gida ran gida.
Uwar gida sarautar mata.
Sadaki. Wace ne?
Haba. Ai wato mun je, kin san sarki ya kira mu.
Eh.
Mun hau mun yi hawan daba.
Allah ya yarda da aikin sarki. Ya martaba.
Wato na gano wani ɗan ƙaramin gida.
Eh.
So nake in ɓare nan in miki bene ke kadai a sama, su kuma duk wacce aka auro suna ƙasa.
Bene fa.
A ƙwarai kuwa.
Irin wanda na gani abin nan na?
To ba matsayin ki ba ne ba?
Abin na kar wata ran sai in faɗo in karere ya kaga shi kenan sai ka kawo wata dalleliya.
A a a. In kin ce a ɗora ki ma sai a ɗora ki.
A'a.
In kin ce a sauko da ke sai a sauko da
A dai bani da kaɗan. Ko a zuwa sa a daina.
Wani ina Hama take ne?
Amma mutum hammata hama tana ɗaki ina jin ɗan kai kai take.
Hama?
Ka san akwai ƙoƙari yarinya.
Hama?
Na'am.
Yaya ne?
Hama mutum hammata.
Mutum ya shiga ɗaki. Ni na fi son na zo da rana. Au. Ya kuma kina hamma ba abinci ne?
Ni har ina ɗan kai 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 mun abincin muka gama na fito a cikin. Sai ka shigo.
Bacci ne ya sace ni.
Bacci? Da rana tsakan nan? Kin fa san dokar a nan gidan zakin bacci da rana? A a a.
Kuce tubuce mata ya yalla ba. Tubuce mata ya hukuma.
Ita kina tare da zaki bari su bacci ya subuce miki? Ai bacci da rana sai Musa raki.
Gaskiya ne.
Amma da daddare kowa zai iya bacci. Tunda mu ba bacci muke da daren ba.
Da ranar ma kailula kuke.
So, amma sai ki zo da rana tsaka mu muna tsaye muna tunanin ya za a yi ku samu kwanciyar hankali da zaman lafiya, ke kina ciki kina bacci?
Kai kai.
Kubuce min fa yayi.
To bari in gaya miki, ba magana kuɓucewa ba. Mu ba a mun kuskure a ce kuskure ne, hukunci kawai nake yankewa.
Gaskiya ne wannan.
A ramar da me ta zo gidan nan ne?
Haba mai gida. Ka manta yadda aka yi auren ne?
Oh, haka ne ba.
Haka ta zo tun
To a ramata mayafi na sake ta.
Saki.
Ni za a zo gida wa bacci? Duk wanda ya zo gida na ya bacci alƙur'an sa kansa za. Amma in likimo kai muna tare da kai.
Saki.
Ha?
Kai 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 yarinya ta ki ta same ki kishi da shashashi.
Eh, na sake ki.
Kiyaye hanya. Ka gaida mai daddawa.
Eh, ba na buta.
To. Ki ga gida kin ji? Allah sa haka ne ya fi miki alheri. Ki ga gida.
Ha? Ya ta dawo kuma?
Kai, takalmi na ran ɗauka.
Takalmi? A ina ke bin shi? Fita! Za ta zo ta binne mana wani abu.
Da ki yarinya ba ki san halin ranka daɗe ba ne. Kin san hukuma sai rarrashi. Sai ki Allah kiyaye a gaida su maman. Mai gida. Ni dai inda na gode Allah. Dubu sun zo dubu sun fita. Ni kuma daren dam na zauna.
Ni ba gidan yarinyar nan ba. Tun da na aure ta ba gidan ita ba. Yanzu kin ga ana cewa ta duba kin yadda kadangaru suke sakkowa suke neman su binta.
Sai ka ce wata manja? Ha, taliyan manja kenan ta zama kadangaru.
Taliyan manja?
Yau ita kadangaru.
Eh, kuma ba haka take. Iko Allah kai.
Kai kai kai.
Ah, Uwar gida, uwar gida, Allah Allah dai ban mu tare.
Hukuma sai rarrashi.
Ai ni in ce ga na rabu da ke.
Hukuma sai rarrashi.
To mutuwa ce.
Mutuwan ma tare za mu tafi. A haka rami ɗaya abu ne muri ɗaya.
Eh, a'a.
Mu tashi a wurin nan mu je mu ta cin alkaki.
Eh to.
Kai da zuma.
Ki dai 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 tukun. Eh, amma batun Batun mu tafi tare Allah dai mana ke in ana sai ana zance ki riƙa ɗauko wani zantuka.
Ba za ka sha alkaki da zuman ba. Aka ce fa ga kogi na zuma na gudu tare da shi kogin madara.
Ana zance ki riƙa ɗauko zancen mutuwa.
To mutuwa ya dole ce wajibi ce.
Komi na babba ya fi na yaro. Mai garin nan ba shi da adalci. Shi ne sillar rabuwa ta da matata Habiba. Saboda dalili, akwai abin da ya haɗa ni da ita, ta tashi ta kai ƙara na wajen mai gari. Kuma daga kai wannan ƙaran nashi kuma mai gari ya ji ya gani ya tilasta min dole na rabu da ita. Ya zan yi, ya za a yi zuciyata ta gamsu cewa shi mai adalci ne? Ba shi da wani adalci. Idan ma baka sani ba yau gashi ka sani, na gaya maka. Saboda duk abin da aka yi ma shi za ka riƙe. Ina rayuwa zai kasance da haka?
Ranka daɗe, nan ga gidan nan.
Allah ya baka yawan rai. Ya na ga haka ranka ya daɗe?
Ban gane ya kaga haka ba. Shi mai gari da ƙasarsa akwai iya inda za a mai iyaka ne?
Ranka ya daɗe, kai hankali da ƙyauren wannan ɗakin.
Na dai ga ɗaki.
Eh, ɗakin haka yake.
Wannan ni na ni ai na ni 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 an can zuwa gida na ɗauka zuwan ga hamshakin abu. Duk ka bi ka lalata waje.
Ai ka san masu iya magana na cewa guntun gatarinka ya fi sari ka bani. Allah ya baka yawan rai.
Eh, ai ga guntun gatarin shi a kansa yallaɓai ya zo magana.
Sai magana sai ka ce maroƙi.
Ai zama da maɗaukin kawa shi ke kawo farin kai.
Ranka daɗe, in ba sabga ta mantuwa ba ai abin da aka gada ne dama.
Kai ina Aladu.
Kana ji ko?
Na'am.
Uku nawa ne wanda kuke da gado?
To mu dai uku ne jatuman mu suka rasu suka bar mu. Akwai ni, akwai wannan, akwai wata kuma yayan mu ita ma tana can anguwar gabas tana aure.
Ai, in an tashi mutum maganar gado, duk wanda ya samu kansa ba a maganarsa. Ita tana gidan mijinta asiri rufe, ka riƙa jawo ta cikin abin da za a zo ana ta cece ku ce?
Wanda yake nan da shi ake.
To alhamdulillah mu biyu kenan yanzu.
A'a, mu uku ne.
Ranka ya daɗe, kana nufin duk wannan abin da ake kai ma uban mu ɗaya da kai ne har ka shigo cikin gadon ba mu sani ba.
Ai an ce ban da ita.
Ai ni ba ni uban kowa nawa ne, kuma ni uban kowa ne. Saboda haka baka jin za rabon gado ana tumuni ba? Tumuni.
Akwai tumuni da za a cire na mai gari.
To tumunin, ai mu ne tumunin. Duk duniya an ce tumuni, to mu ne kenan, mu ne tumuni. Na ce maka gidan nan
Gidan nan ranka ya daɗe wannan idan magana idan kuɗi za a yi masa.
kuɗi kai, kuɗi fa kuɗi fa kuɗi fa wanda da ka ce kawo kuɗi za a ce ga su.
To baya wuce naira 150,000 ko da 30.
Kanta Allah gafarta.
Amma wannan da yake gida ne na gado ba kuɗi aka sa aka siya ba.
To wancan ma da muka je nawa muka saye shi?
Tsananin tsadar sarfa 100.
Nawa aka saye wancan? Na Hadi.
110.
Allah ya baka yawan rai.
Abin da nake so gida.
Na'am.
Ko da ke bai kamata wa riƙa kiran wajen nan gida ba. Yawwa.
Gashi nan dai kango dai.
Na sai ɗaki. Ni na sai ɗaki 100,000. Uban Allah ya kai mu sai a zo sai a karɓi 70,000 tunda zan cire tumuni na 30,000.
70,000 ko? Eh.
Ana fahimta ta ko?
Allah ya baka yawan rai.
Kuma akwai kuɗin dillalai da za a cire.
Ranka daɗe 33 ne ai naka sai dai ko in yafe ba su kai.
A ba komai. Ai akwai a cikin 70 ɗin ai za a cire kuɗin dillalai 5,000.
Godiya suke Allah saka da alheri. Eh haka ne fa.
Saura nawa? 65 ko?
Saura 60.
Za a cire 5,000 ta yaron malam.
Eh ƙwarai kuwa.
Saura nawa? Saura
Saura 60.
Shi ma yana da gadon mai gidan ne.
Warai kuwa.
A'a.
Za a cire 5,000 saboda a sai likafani ko saboda 'yan baya.
Hab.
Saboda kuɗin ku 55,000 za ku zo ku karɓe su.
Ranka ya daɗe. Ni fa rabon gado fa na
Godiya suke.
Eh, ai rabon gadon aka yi.
kira fa nan.
Shikenan.
Kira ne a raba mana a karɓa mu haƙina saboda shi baya bani.
Aka ce godiya kuke ko baka ji abin da nace ba godiya kuke.
Eh, kawai godiya kuke shine rabon gadon.
Yawa zance ya wuce godiya kuke.
Shikenan.
Amma ranka ya daɗe.
Eh, sai goben ko? Ina sauraro.
Sai Allah kai mu gobe.
Shikenan.
Godiya suke ranka ne. Ai wannan abu yayi daidai.
To ai daidai daidai kenan. Idan da ka haƙura ka tsaya tsakanin ni da kai mun yi maslaha da juna shikenan.
Kai ba haka ake ba, rabon gado fa aka kira shi. To kai ga ba mahaifin ba
Munafici dodo na ka ga ma ga nan ya cime shi. Ni ko banza na san zan da zan yi shiga birni in nemi halal.
mahaifin ya mahaifin ya mana gaba ɗaya ka yi ka kana da ɗaya kamu ni kana ni komai ya ba zan kai ƙara ba, shi kuma an kai ƙara ya zo gaba ɗaya wai haka ake yi.
Wallahi ban ma so ya siya ya kai haka ba. So ne ya zamana cewa 20 ya siya ko 15. Ta yanda kai ɗin da ka kai ƙara na kake son ka ga bayana ni in ga bayanka. Ne ina da abin yi. Billahi lazi ko banza na ɗauki galma na je na koma aikata wallahi ina da dogoro amma kai gashi zama da ƴan solo.
Ya gida?
Alhamdulillah, yawa kina gari?
Wallahi ina nan. Kwana biyu.
Wallahi da alhamdulillah dan wallahi ina son ganin ki.
Ko
Abin da ya faru tsakaninki da Hadi. Wallahi ban ji daɗi ba.
baka ji daɗi ba.
Wallahi ban ji daɗin abin da ya faru ba.
To amma Haladu ai duk wasu abubuwa da yake yi akan idonka yake kana gani. Ina haƙuri da shi. Akan kuɗin cefane ma mun rinƙa kes da shi. Muna samun problem kuma dan na je na ɗau mataki shine zaka ce baka ji daɗi ba Haladu.
Kin san mutumin nan fa na kyara ba fa mutumin kirki ba ne ba.
To Haladu ban rasa ci ba sai in sha ruwa in kwanta. A gaban ka fa in zai bani kuɗin cefane fa gaya zan dafa in ci.
Haka nan daga mun kai mai abin da ɗin mai mana rabon gado daga zuwa rabon gadon gona da abin da mahaifin ya ban mana shikenan wai ya sai ta ƙarfi.
To ni ina ruwana da matsalarsa saboda dai ni dai matsala ta tsakanina da mijina ne kuma na kai masa ya ɗaukan min mataki. Kaga kuma wannan problem ɗinku ne ai bai dame ni.
Mutumin nan fa ba mutumin kirki ba ne.
Can ta matse muku ni ina ruwana.
Haka zaki ce?
Kaga Haladu ni ba ruwana da wannan kisa-kisan naku sai an jima na barka lafiya.
Habiba kenan. Ai tun shekarun da nake ta tunanin ki a zuciyata nake cewa abu dai gashi ya matso kuma har yanzu baki zo dan da zan ma aika sai ce kai ai tunda ina yin aike akai akai to na san kina sanar da alƙawarin mu.
Wallahi ranka ya daɗe, na ce dai tunda an yi abu an gama bari na zo na same ka na faɗa maka.
To yanzu ya ake ciki? Dan tunda Allah ya sa an kammala, gobe fa zan aika. Eh, zan aika gobe a ga yadda za a yi daga nan gobe ko jibi ko a ɗaura aure ko?
Wallahi ranka ya daɗe. Ni in dai za a yi min adalci, na fi so a aura min Shafi'u. Ko bacci nake gizo yake mini wallahi.
Salamu alaikum.
Shi yasa na ce bari na zo na same ka na faɗa ma ko in ka sa baki abin ya yiwu. Ka taimaka min ranka ya daɗe.
Ranka daɗe, na dawo. Kuma saɓani dai muka yi da shi dan ba mu haɗu ba. Lahi yallaɓai, da asuba ma ana fitowa daga masallaci sai da na je gida. Amma dai har yanzu dai ba mu haɗu ba.
To yanzu dan Allah ni da me zan je? Kun sa na tsakiya kawai sai bakin ciki ake kunsa kamun. Ita ba kana jin abin take faɗa ba. Tana magana wani Shafi'u. Kai kuma kana mun magana ba gan shi ba. To bari in gaya miki Habiba. Ki sani ke fa matan manya ce. Ba zai yiwu manya suna shinshine shinshine a kanki. Ke kuma kina ƙoƙarin ki jawo yaro ɓarawo ba. Yaron da duk shekara kai ka sani duk shekara in ka ji an ce an kama ɓarawon masara a gonakin nan namu shine.
Eh, ba dai da sana'a da ta wuce ɗauki ɗauki. Ah, Habiba, ba fa iyayenki ne suka ƙi jinin wannan yaron ba. Yawwa. Waɗanda muka ƙi jinin wannan yaron muna da yawa. Eh, manya ma sun ƙi jininsa. Saboda haka ki fita sabgarsa kwata-kwata, ya fita daga zuciyarki. Ba ke babu shi. Eh, wannan ba shawara ba ce, umarni ne ma.
Kuma yaron malam.
Ranka daɗe.
Duk inda Shafi'u yake a garin nan, ko a ina ne, ko cikin gida yake gaban mahaifinsa, ka shiga ka kamo shi. Tashi ka lakaɗa masa tsinannen duka, ka sa shi a gaba ya bar mun gari.
An gama, An gaba ranka daɗe, dama umarnin da nake jira kenan.
Ya ban mun gari.
Ranka ya daɗe, eh gaskiya in za a yi min adalci a aura min Shafi'u. Wallahi Shafi'u da kuke gani rayuwa ta ce. In dai na rasa shi wallahi zan iya mutuwa a kan shi.
Habiba, kin ga Habiba, wannan magana ki yi ƙoƙari ta fitar da bakin ki tun kafin raina ya ɓaci. Amma
Babban adalcin da yallaɓai zai iya miki shi ya miki. Yaron nan bayan ya bar gari, idan kuma ma ranka ya daɗe ya ga dama, to sai ya bar gari gaba ɗaya, ranka ta kaf gaba ɗaya nake. Kin dai fahimci me nake nufi, ya tafi gaba ɗaya.
Kana ji na ko?
Eh, Allah ya
Ban cika son in zan auri mace ko in na aure ta na riƙa dukan ta ba.
Eh, gaskiya ne.
Amma nemo min tsumagiya, nemo min tsumagiya.
An gama. Ni da kai na ai na san barazana kake yi. Eh, ai yunkurin da aka yi wannan cika umarni ne.
Ai ƙara ai haka.
Eh.
Kaga yanzu ai ka firgice.
A ƙwarai da gaske.
Ka firgice.
Sai kuwa.
Ka zo Shafi'u, ka nemi Shafi'un nan fa.
Ranka ya daɗe, ni abin da nake so hukunci yadda fa na ɗauko abin ban ɗauke shi lakwa-lakwa ba. Na ɗauko shi da zafi fiye da yadda ka ɗauka ranka daɗe. Domin idan fa ka fusata ni fushi na yakan wuce na. Eh, sai na tabbatar da an cika umarninka. Saboda haka yaron na rashin arziki da rashin mutunci da zan nuna masa to ba shi ba, wanda duk yake ƙaunarsa ma ya shiga ciki.
Masha Allah.
Eh,
Ai na san zuciyarka.
Eh.
Yasa ka ga ban damu da ka naɗa rawani ba. Eh, ƙara ka zauna a haka.
Ba ni da kirki.
Saboda in ka naɗa rawani zaka iya zuwa garin yin zalunci rawanin ya kwance ya ɗaure ka.
Ba ni da kyau, mutane ma sun shaida haka.
A
Kwanaki fa da na sami Isa ko ma ranka daɗe akan haraji da bai bayar ba. Da na riƙa makarsa, na riƙa yadda ka san kalangu ranar jajibere. Banza ta irin wani. A kawai yaro kamar ka zaka zo ka ɗaga hankalin mai gari ku ci mana.
Wai ya kuke so ku?
Abin da ke faruwa garin nan, tunda ba ubanka ne yake mulkin garin nan ba, wallahi dole yau sai ka bar garin nan. Yau ba za ka kwana a nan garin ba. Ha kawai kankanin ka da kai ka ɗaga hankalin mai gari, waye kai, waye ubanka in ba liman ba? To limancin ma da uban naka yake yi daga yau ya daina, an cire shi. Wani sabon limamin za a kawo, in ma babu wanda zai jagoranci sallah, kowa ya yi sallarsa a gida. Akan da ya ɓata a ɓata ran mai gari, gara kowa ya sallarsa a gida. Kuma daga yau sai yau, wallahi duk garin da ka koma a mafarki ba mu yadda kai mafarki da Habiba ba. Kuma kai ƙoƙari ka cire santa a cikin zuciyarka. Ka ji abin da na gaya ma ko?
Shikenan, na ji yaron malam.
Yaron malam, saboda baka da tarbiyya ka zama kangararren ɗan iska.
Ba ma ranka ya daɗe ba yallaɓai sai dai yaron malam. To yau za ka bar gari.
Yallaɓai.
To.
Shi so ba a sa shi kuma ba a hana shi. To don haka ni san Habiba babu wanda ya isa ya cire min shi daga cikin zuciyata.
To.
Amma garin ku zan ban muku garin.
Wannan dole. Amma ai sai ka ganta sannan san zai rabu ko?
Ni dai zan ban muku garin.
Wuce mu je.
Amma san ta yana cikin zuciya.
Wuce mu je, wuce mu je. Wuce sai na kai ka ƙarshen garin nan. Sai kuma ba ƙarar kwana ce take zan ka ba, to ba za ta barbarin dawowa nan garin ba.